Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Malik, wanda yake zuwar muku duk ranar Litinin, wallafar Mrs. Abdul. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya ne inda wani nauyin ajiyar zuciya Malik ya sauke, don ko ba komai ya amayar da abin da ke zuciyar shi, kuma ya san zai samu mai lallashin shi. Ɗakin Mom Malika ta nufa, babu ko sallama ta shige. Tar da Mom ta yi tana karanta newspaper. Mom, why? Wai me yasa kullum burin ki ki bakanta ma yaran ki rai? Mu biyu kaɗai Allah ya baki, amma kwata-kwata baki damu da abin da muke so ba. Haka fa kika tilasta min auren Abban Mus'ab, babu yanda ban yi ba akan ki janye maganar ki, amma kika ƙi. Kuma kike son maimaita hakan akan Malik? Mom, Malik fa namiji ne, kin taɓa jin inda aka ma namiji auren dole? Haba Mom, su ma fa iyayen Mina farin cikin ƴarsu suke nema, why not ke ma ki nemi naki? Da na naki ɗin. Please and please, ba dan ni ba, ki yi haƙuri ki janye maganar auren nan, ki aura masa wacce yake so. Shi talakan ba Allah ne ya yi mu ba duka baki ɗaya? Baki san me za su zama ba, dan Allah. Mom ta durƙusa ƙasa tare da cewa, Mom, ki taimaki rayuwar Malik, ki aura masa Minal, in ba so kike baƙin ciki ya kashe shi ba. Mom da jaridar ta kawai take karantawa, ko ɗago kanta ba ta yi ba. Ta nuna mata ƙofa ta ce, "If you don't leave." Kin tashi ta yi ta ce, Mom, cikin tsawa ta ce, ba na magana bi, kin fi kowa sanin hakan. Ban san me yasa kika zo ba akan abin da kin san ba za ki taɓa samu ba. Idan kin gama haukan naki za ki iya fita. Miƙewa Malika ta yi. Ranta na ta farfasa, ta koma ɗaki tana tunanin wata mafitar. Bayan kwana 2 da korar Abba daga aiki, suna zaune gida sun dangana da abin da ya faru. Suna shawarwari akan yadda za su yi da kuɗin. Mami cewa ta yi su fara business, idan Allah ya taimake sa ya samu abin albarka shi kenan. Shi kuma ya ce to wani irin business ya kamata ya haka dai suna ta shawarwari. Ita dai Minal tausayin iyayen nata take, tana ganin duk ita ta ja musu wannan wulaƙancin. Knocking aka yi a ƙofa, Abba ne ya miƙe don ganin ko waye. Sallama mutumin ya masa, Abba ya amsa suna gaisawa. Takardar notice ya miƙa ma Abba, Abba karɓa yayi ya ce, na miye wannan? Mutumin ya ce, mai gidan ce ta ce a kawo muku notice, ta ba ku kwana 4 kawai ku kwashe kayanku, tana son yin renovating gidanta. Yana gama faɗa ya wuce abinsa. Abba sandarewa ya a bakin ƙofa. Ya ce, wannan bala'in kuma daga ina? Ganin shiru bai dawo ba ya sa Mami ta zo ganin abin da ke faruwa. Takarda kawai ya miƙa mata. Ta ce, notice kuma? To wata sabuwa, in ji ɗan caca. Komawa ta yi kan kujera ta zauna tana tambayar Abba ya mata bayani. Babu wani bayani da zan miki, yanda kika ganta haka ni ma na ganta. Wai mu tashi nan da kwana 4 za a yi renovating gidan. Minal da ke ciki tana jin duk abin da suke cewa ta fito ta duƙa gaban Abba ta ce, Abba, don Allah ka yafe mun, wallahi duk ni na ja muku wannan wulaƙancin. Don wallahi wannan kaɗan ne daga aikin Hajiyar Malik, dama ta gaya min amma na ƙi ji. Wallahi Abba, idan wani abu ya same ka ba zan yafe ma kaina ba. Allah na yi maka alƙawarin na bar Malik da duk wani abin da ya shafe shi a rayuwata. Na kulle babin shi, zan yi kamar ban taɓa rayuwa da su ba har abada. Zan buɗe sabon shafin rayuwa, ta faɗa tana kuka mai taɓa zuciya.
Ajiyar zuciya Abba ya sauke, shi ma kamar zai yi kukan ya ce, Minal, baki mun komai ba, ki daina cewa ke ce kika ja, dama haka Allah ya ƙaddara. Kin san kowa da kalar tasa ƙaddarar, ya faɗa cikin muryar lallashi. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki tana kuka mai taɓa zuciya. Na shiga uku, wannan wace irin masifa ce. Mom shirin biki take tuƙuru, babu kama hannun yaro, har ga shi gobe Thursday za su cocktail party. Malika ce zaune kusa da Malik ta ce, Malika, ya haƙuri, na bi duk hanyar da zan bi don ganin auren ya fasu, amma haka ya ci tura. Don haka abin da nake so da kai shine ka lallashi zuciyarka, kai ya haƙuri, ka nuna ma mom kai ɗa ne mai biyayya. Kar ka ƙara ɓata ranka akan wannan auren naka, ka ji ko? Ina so gobe ka shirya mu je partyn nan a yi da kai, na san abin da nake shiryawa, trust me. Ɗago kai yayi ya ce, "I trust you, sister, insha Allah zan yi duk abin da kika ce." Ɗaga masa kai ta yi ta ce, "That's my little bro." Washe gari ta kama ranar Thursday, cocktail party kenan. Kwalliya sosai aka ma Minal. Ta yi matuƙar kyau sanye cikin farar gown mai ɗan karen kyau da tsada. An saka mata sarƙa, ɗan kunnen warwaro da kuma sarƙar ƙafa ta gold, ga wani net an sa an rufe mata kanta da shi. Ga takalmanta masu mugun kyau, komai yayi. Mina kan babu makusa, ta haɗu iya haɗuwa. Malik ma ya shirya ya yi tsaf kamar babu abin da ke damunsa, sai dai fuskarsa babu annuri sam. Sanye yake cikin suit mai masifar kyau da tsada. Ƙafarsa sanye take cikin cover masu muguwar tsada. Kan nan kuwa ya sha gyara ba ƙarya, wato Malik ya haɗu iya haɗuwa. Mom na hango sanye cikin wata haɗaɗɗiyar Arabian gown, ta sha ado da stone, sai walwali take kamar wata sarauniya. Ta ko'ina gold ne a jikin mom, wato mom dai ta haɗu matuƙa, kuma she looks so expensive. Ita ma Malika Arabian gown ce mai masifar kyau a jikinta, amma fa makeup kamar wata budurwa. Zunzurutun kyan nan nata ya ƙara fitowa. Mom mota suka nufa don zuwa inda za a yi event ɗin. Mom da Mina a cikin mota ɗaya. Kallon Malik ta yi, fuska ɗaure ta ce, "Shigo mu tafi." Malika ta ce, "Mom, ki bari zan zo da shi ta mota na. A gidan uban wa kika taɓa ganin an yi haka?" Bata rufe baki ba Muhassin ya isa cikin shigarsa ta alfarma, shi da Musin big suit a jikinsu suma. "Mom, na zo ɗaukan couples a mota na." Wani kallo ta masa ta ce, "No, zan tafi da su." "A'a mom, kwantar da hankalinki, ba fa haka ake yi ba. Da Malik da Minal ni ne ya kamata na ɗauko su." Da ƙyar da lallaɓa mom ta yarda, su mom suka fara yin gaba. Ita da muƙarrabanta kafin su Malik su bi su a baya. Wani ƙaton hall ne wanda ya kama sa decoration, aka masa decoration sosai. Ya yi kyau ba ƙarya. Fitilu ne ko ta ina, kana ganin gurin kasan ba bikin ƙananan mutane za a yi ba. Don naira kam ta yi kuka. Kowa ya hallara including iyayen Mina, gurin ya yi shiru sai kiɗa da ke tashi kaɗan-kaɗan. Ga wasu kujeru a gefe na alfarma. Ango da amarya za su zauna, daga ƙasa kuma wani shimfiɗaɗɗen hoto ne na Malik da Mina. Sai kuma wani zungureren cake wanda aƙalla zai kai inci 20. Malik ne ke tafe shi da Mina, hannunsu sarƙe, sun yi bala'in kyau. Mina sai murmushi take zubawa. Shi kuwa Malik kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Taku yake cike da ƙasaita har suka isa seat ɗinsu. Seat ɗin Muhassin da Muhsin na gefe. Nan program ya fara, an ci an sha an kuma sha rawa. Mina ta tashe sosai ita da friends ɗinta. Kai har mom ta sha rawa sosai. A haka taro ya tashi ganin ban sha'awa. Mom na ta farin ciki da sauran al'umma, amma ban da Malik. Mami ce ta ce, "Abban Minal, shawara ta ɗaya ce kuma ina ganin ita ce mafita, kawai mu koma ƙasarmu. Mu ci gaba da rayuwa, don hakan shine maslaha a kanka da kuma Minal, ko don ta manta Malik ya kamata mu tafi, bamu da abin da muke yi a ƙasar nan yanzu." Sosai Abba ya yi na'am da wannan shawara, shirye-shirye suka hau yi, sai da suka tattara duk abin da ya kamata su ɗauka. Suka kuma sai da na sayarwa suka ƙara guzuri.
Muhassin ya zo duba Minal take gaya masa za su tashi insha Allah su koma Najeriya gobe. Sam bai ji daɗi ba, amma shi ma yana goyon bayan hakan. Don wannan ce kaɗai hanyar da za ta manta da Malik da abin da ya shafe shi. Cek ya miƙa mata na miliyan 5 ya ce, "Minal, ga kuɗin nan, ku yi duk abin da ya dace da su. Na baki halak malak. Make sure you take good care of yourself and promise me you will always be a good girl. Idan kin samu miji ki aure, dan shine mutuncin ƴa mace. Allah Ubangiji ya tsare ya kiyaye. Allah ya ƙaddara saduwar mu. Na san ma ba lallai mu ƙara haɗuwa ba." Ƙwalla ta share ta ce, "Muhassin, na gode. Tabbas kai soulmate ɗina ne, kai ne abokin rayuwata. Na yi alƙawari ba zan taɓa mantawa da halaccin da ka yi min ba a rayuwa. Na gode, na gode, Allah ya sada mu da alkhairi." Kuka ta ƙwace da shi mai taɓa zuciya. Shi ma Muhassin kukan yake don ya shaƙu da Minal. Ba ƙaramar shaƙuwa ba, hugging ɗinta ya yi for the first time yana kuka shi ma. A hankali ta zare jikinta ta wuce tana waiwayensa. Ranar Minal ba ta yi bacci ba, kuka kawai take yi. Shi ma Muhassin daga gidan su Minal gida ya wuce direct yana kuka sosai. Sam bai ji daɗin rabuwa da Minal ba. Don babu yadda zai yi ne. Malik kuka yake sharɓa ma Malika yana, "Sister, yanzu haka zan auri wacce bana so kuna kallo? Ka yi haƙuri, babu yanda muka iya, amma ga shawara ɗaya, in ba ta yi ba shikenan, you have no other option, don ka yi haƙuri. Yanzu ka je gun Mina ku yi magana, ka gaya mata gaskiyar abin da ke ranka. In ka dace za ta iya haƙura, don Mina akwai sauƙin kai." Miƙewa ya direct ya shiga ɗakin Mina. Durƙusawa ya yi har ƙasa yana hawaye ya ce, "Mina, ki yi haƙuri, kar ki aure ni, ba na son ki, ba zan iya zama da ke ba. Idan kin aure ni ba za ki taɓa samun farin ciki ba. Minal nake so kuma ita nake so na aura, zan iya mutuwa in ban aure ta ba. Please Mina, do me this favor, don Allah Mina, save a soul." Miƙewa ta yi ta shige ɗaki ba tare da ta ce masa komai ba. Kayanta ta fara watsowa daga durowa. Duƙewa Malik yayi yana ɓarzar kuka kamar ƙaramin yaro. Abba ne ya yi zurfi cikin tunani, ko me yake tunani oho. Zaune yake gefe ya zuba uban tagumi. Mami ce ta dafa shi. Sai lokacin ya dawo hayyacinsa, cikin muryar lallashi ta matso kusa da shi ta zauna. "Abban Minal, tunanin me kake yi ne haka? Ina ta magana tun ɗazu ba ka amsa min ba." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Tunanina shine idan muka je Najeriya ina za mu dosa? Yanzu kuma me zan yi mu rufa ma kanmu asiri? Kin dai san ba za mu je mu zauna ba ko?" "Haka ne Abban Minal, na san abin ba daɗi, amma ka rage wannan tunanin. Za iya haifar ma da wani abin. Insha Allah ba za mu rasa inda za mu je ba, kuma Allah ba zai hana mu abin yi ba. Don ina da yaƙinin haka, kuma daga nan ai gida za mu direct can Maiduguri." "Maiduguri kuma? Ta ina za mu fara fuskantar Maiduguri? Kin san rabonmu da can ɗin shekara 18 fa. Ni ba ma zan iya gane ko ina ba gaskiya." "Ba komai, babu abin da zai gagara insha Allah. Ka zo ka kwanta, dare ya tsala fa, ƙarfe 2. Kuma ga shi gobe tafiya za mu yi. Baccin nan ba zai yiwu ba, ki bari ki gani kawai." Miƙewa ya nufi banɗaki tare da ɗauro alwala. Ya fara sallah. Tun da wuri suka tashi suka kammala komai, don morning flight za su bi. Minal ce ta fito idanunta jawur tana hamma riƙe da akwatinta. Gaishe da Umma ta yi. Umma ta kau da kai tana amsawa cikin tausayin ‘yar tata. Tana gani ta san ba ta yi bacci ba kuma ta sha kuka. Abincin da ke gabanta kasa ci ta yi, ta miƙe duk wani abin Malik da ya shafe su. Kai har ta kaya fiddo su ta yi, ta yi sadaka da su, don barin su zai sa ta riƙa tunanin shi. Sun fito za su tafi ta buɗe wayarta ta ciro SIM card ɗinta tana ta kallon shi. Idonta ne ya cika da ƙwalla tana maganar zuci. Yanzu wannan SIM ɗin na san shi ne zai yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninta da ƙasar nan. Jefawa ta yi cikin kwata, tana kallon ruwa ya wuce da shi. Taxi suka hau wadda ta kai su airport direct. Ba da daɗewa ba aka kira ƙasarsu, miƙewa suka yi suka nufi gun check-in. Bayan kammala musu komai da komai suka shiga jirgi. Babu daɗewa jirgi ya miƙe. Gefen window Minal ta zauna, leƙa windon jirgi take lokaci da yake tashi. Wasu ƙwalla ne masu zafi suka zubo mata.
Ta san da ita da ƙasar Masar ƙila har abada. But she has a great memory of this country. Ba za ta taɓa manta da ita ba a tarihin rayuwarta. Dawowa ta yi ta jingina da kujerar. Ganin ba ta ganin komai yanzu don jirgin ya yi nisa, lumshe ido ta yi. Hawaye na zirarowa daga idonta, a haka bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai da suka sauka. Mina kuka take ba ƙaƙƙautawa, tana zubo da kayan duk da ke ta. A haka ta hau tura su cikin jakarta tana kuka sai da ta kwashe komai nata sannan koma ta yi jingine da gado. Ya zama dole in haƙura da Malik, ko shi ne autan maza, ba zan iya rayuwar baƙin ciki ba. Na bar shi ya je ya auri wacce yake so, ya rayu cikin farin ciki. Wannan ita ce soyayyar da nake masa. Ita kaɗai ce. Ita kaɗai ce ke wannan zancen na zuci. Wayarta ta ja ta shiga booking flight, tana gamawa ta koma ta kwanta. Malika ganin shirin yayi yawa ya sa ta biyo Malik. Durƙushe ta gan shi yana ɓarzar kuka har lokacin. Hannun shi Malika ta kama ta ɗaga shi suka wuce ɗaki. Sista ba za ta amince ba, ni na sani. Na haƙura zan aure ta, amma ni na sani baƙin ciki ne zai kashe ni. Ya ƙarashe maganar cikin muryar kuka. Ɗaki Malika ta shigar da shi kawai ta koma nata ɗakin tana goge ƙwalla. Tsantsar tausayin Malik na ratsa ta. Tun da asuba Mina ta tashi, bayan ta idar da sallah ta sunguma akwatinta. Dama ta gama haɗa komai cikin dare. Waje ta fito, gari ma da sauran duhu, ganin ba kowa duk sun tafi masallaci ya sa ta fito gidan. Kai tsaye tafiya ta fara yi a ƙasa, ta ɗan yi nisa da gidan. Ta ga mai taxi, tsaida shi ta yi, ta shige abinta, direct airport ta nufa, daman jirgin 7 a.m. ta yi booking. Suna isa sauran kamar 30 minutes, dan lokacin 6:30 ne, kujera masu jira ta zauna tare da ɗauko wayarta ta shiga yi ma Malik text. Malik, ina son ka riƙe wannan a ranka, ina son kuma ka san ba zan daina son ka ba. Dan tun ina ƙarama nake son ka, amma ba zan iya rayuwa da wanda baya ƙaunata ba. So albarkacin son da nike maka, na barka ka auro duk wacce kake so. Allah ya haɗa kowa da alkhairi, na barka lafiya. Tana kaiwa nan ta sanda masa.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.